Turƙashi batun buga sababbin kuɗaɗe na jamhuriyar Nijar da za ta ƙirƙiri kuɗi na ƙashin kanta. Hanya dai tana nuni da cewa ko kuma alamomi sun tabbatar da cewa ƙarshen kuɗin wato sefa ya zo a Nijar. Domin kuwa yanzu majiya mai tushe ta tabbatar da cewa jamhuriyar Nijar ɗin bayan da ta yi haɗin gwiwa da ƙasar Mali da Burkina Faso za su buga sababbin kuɗaɗensu, yanzu haka dai komai ya kammala. Ana sa ran nan da ɗan wani lokaci za a fidda wannan sababbin kuɗi a wanda za su fara amfani tsakanin Nijar da kuma wato Mali da kuma Burkina Faso. Waɗannan dai ƙasashe guda uku da suka haɗin gwiwa domin ƙirƙirar kuɗin kansu. Hakan dai ya faru ne sakamakon wato takun saƙa da ke tsakaninsu da uwar gidan tasu wato Faransa. Faransa dai za a iya cewa tun lokacin da take mulkin mallaka a waɗannan ƙasashe za a iya cewa kuɗaɗen ta suke kashewa, ba su da wani 'yanci na ƙirƙirar kuɗaɗensu ko kuma wato su amfana da arziki da irin dukiyar da Allah ya wa ƙasashensu. A wannan karo dai za a iya cewa tun lokacin da jamhuriyar Nijar ɗin wato ta kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum kuma aka shiga takun saƙa tsakanin jamhuriyar ta Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS da ma ita kanta ƙasar ta Faransa. Za a iya cewa dai wasu al'amura sun fara fitowa fili ƙarara cewa ba a son ci gaban waɗannan ƙasashe na Afirka. Wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa ƙasar ta Faransa ta fara rigima da kuma rikici da jamhuriyar ta Nijar, har ma za a iya cewa yanzu haka take ƙulla mata ƙulle-ƙulle, domin kuwa taron da aka gudanar na ƙungiyar ta ECOWAS domin dai yafewa ko kuma janye takunkumin da aka sa ma Nijar ɗin, maimakon cirewa sai ma aka sake ƙaƙaba shi. A ƙarshe kuma jam'iyyar ko kuma a ce ƙungiyar ta wato ECOWAS ta ma fitar da Nijar daga cikin jerin ƙasashen da wato suke ƙarƙashin ta ko kuma ta dakatar da su wato a waccan kujera da suke da ita ta ƙungiyar ta ECOWAS. Dai wasu na ganin cewa dakatar da jamhuriyar ta Nijar yana da alaƙa ne da yadda Nijar ɗin ta fara ƙoƙarin wato ƙirƙiro kuɗaɗen kanta da kuma wasu abubuwa muhimmai da ake ganin cewa tabbas idan dai Nijar ɗin ta same su to ta samu ci gaba. To wannan yana ɗaya dai daga cikin abubuwan da za a iya cewa Turawa har kullum wato ba masoyanmu ba ne mu ƙasashen Afirka. Da dama za ku ga idan wani ci gaba ya zo suke daƙile shi.